Hajiya Haya Bangudu, Hajiya Haya Bangudu, Hajiya Haya Bangudu.
Allah zan sa a fari shi ne ke yi mana.
Hajiya Haya Bangudu.
Gabas, yamma, arewa muka bi, dole a san mana.
Hajiya Haya Bangudu.
Tafiyar ba fariya, Allah ne ke mana.
Hajiya Haya Bangudu.
Ya Allah ka daɗa mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna masu farin cikin sanar da ku shahararren kamfanin nan namu mai suna Yahaya Bungudu.
Muna sai da masara, shinkafa, dawa da waken soya. Sa'an nan muna sai da ƙwara, muna siya muna saidawa. Sa'an nan muna maraba da ku masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Muna nan a Niger State, Diko Junction, yankin Suleja, daidai Kabo Junction. Za ku sami mu a gurin.
Shahararren kamfaninmu na Yahaya Bungudu, muna da manyan reshiya kamar haka. Muna da su a Nasarawa, muna da su a Zamfara, sannan a nan jihar Neja ma muna da su a nan Lambata. Babban branch ɗinmu kuma yana Dukku Junction na State, Gurara Local Government. Saboda haka muna marhaban kwastomominmu da za su fito daga wurare daban-daban, kai har wajen ƙasar nan ma muna tallata musu. Saboda muna ba da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a farashi mai sauƙi. Masoya, sai kun zo. A kamar waɗanda suke yankin Nasarawa za su iya tuntuɓar lamba kamar haka.
080 366 13809.
Waɗanda kuma suke yankin Zamfara za su iya kiran lambar waya kamar haka.
090 59 14 1000.
Kamfanin Yahaya Bangudu, ma'aikatanmu suna aiki ba dare ba rana, sai kun zo.
Kana gama shan kunun nan, ka fara mata kirari, sai ta ga Rarara.
Kirari ake mata, sai kin gara, sai ta dinga ɗiban kunu tana zuba a rogo tana ruba
A duk lokacin da kewa, kadaici da kuma kunci suka tare a zuciyar ɗan adam, babban makamin tarwatsa su shine nishaɗi.
Ina son Delu, duk abin da take so dole in so mata shi. Haka ne, gaskiya.
Hakan yasa babbar kamfanin nan mai suna Karishma Entertainment ta yi nazarin kawo muku wata sabuwar fim ɗinta mai suna Sai Ta Ga Rara, Sai Ta Ga Rara. Kamar yadda a baya ta nishaɗantar da ku da fina-finanta masu kayatarwa irin su Jan Kunne, Filin Daga da dai sauransu. Wannan karon ma ta sake an tayo muku da wata zazzafa, wato Sai Ta Ga Rara.
Aka gyara goron na aka kasa mata, za a ci ribar ₦50 Eh, amma wai ta ji wai saboda wani ya ce sai ta ga Rarara, kawai ta miƙa mai goron.
a ciki. Ban gane.
Wannan fim na Sai Ta Ga Rara ta ƙunshi abubuwa daban-daban kamar su nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. Wanda idan har ka kalli wannan fim na Sai Ta Ga Rara, to fa dukkanin cakwalkwali da tarkacen damuwar da ke cikin zuciyarka za su fece ba tare da kakkautawa ba.
Ni saboda wannan kirarin ma da kuka yi min, na ba ku kunun nan kyauta ma.
Ba da kai ki asare.
Tarara.
Wayo Allah na.
Sha kunu guda.
A guri ta kai, wai ita ganin rara za ta?
Ɗin Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, kamar yadda aka ce jiki magayi, kwaki jin bari ya ji oho. Fim ɗin Sai Ta Ga Rara fim ne na wata matashiya da ke zaune a wata kasuwar gumin ƙauye. Matashiyar ta lashe takwabi tare da yin ɗamarar shiga birni.
Duk wanda yake so na so Rara.
Domin ganin shahararre fitacce babban tauraron mawakin nan, wato Rarara. To.
Tarara? Ina tararan ta je ne?
Ya lamarin zai kasance, ganin ne ko akasin hakan? Za ka samu amsar ne idan ka kalli wannan fim na Sai Ta Ga Rara. A inda ba kasa na ake gardaman kokawa, haka kuma ba a san maci tuwo ba sai miya ya ƙare. Domin samun wannan kayataccen fim namu mai suna Sai Ta Ga Rara, za ku iya bibiyar mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Filin Daga 24 TV. Wannan fim na Sai Ta Ga Rara zai ringa zuwa muku ne a duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na dare. Ku danna mana subscribe da alamar kararrawa ta yadda za mu ringa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura. Ko kuma ku tuntuɓe mu akan nambar waya kamar haka: 07037484849. Sai Ta Ga Rara, Sai Ta Ga Rara.
Karima, Karima baiwar Allah, Karima. Mai haƙuri na tare da samu, Karima. Kuma yayi farko zai ƙarshe, Karima. Share hawaye bar kuka, Karima. Mai haƙuri wataran zai dafa dutse har ya sha romansa kiji.
Ce kuma dole a je. Karima baiwar Allah, Karima share ƙwallo, Karima kin riƙe Allah, kina yawan yin sallah.
Abokina na kaina. Ya ne? Ya kake?
Alhamdulillah.
Ya abubuwa? Kai, wai ya aka yi ne? Ina jin ka abu na ka takura ne, sai wani kira na kake a waya. Me ya faru?
Wallahi na ce kai, maganin yarinyar nan ne na kasa bacci. Sai sa na yi wanka, na ce bari in zo in same ka ka raka ni wajenta.
Gaskiya, gaskiya Umar. Wai yanzu kai kana nufin duk wayannan hujjojin, Umar, da na kawo maka baka gamsu ba kenan?
To, ai ne duk wannan magana da kake kawo ba hujja ba ne a wajena. Wannan can da kai da ita ne. Amma ni dai soyayyar ta riga ya rufe min ido. Kuma ni ba zan iya haƙura ba.
Ka san wani mawaƙi da ake cewa da shi Ɗan Anace? To kai ka fi Ɗan Anace ma. Wannan maganar mun yi ta da kai fa. Ga irin bayani tare da hujjoji da na kawo maka da misalai. Na farko, na gaya maka na ce yarinyar nan 'yar mace ce. Ka kuwa duk mutumin da ka ji an ce mace 'yar mace ce, ka san akwai matsala. Ka ga ɗaya kenan. Na biyu, matan nan duk a layin nan ba wanda bai san irin kalan bala'inta ba da irin rashin mutuncin da take wa mutane. A gidanta bata bari ba, a waje bata bari ba. Kana ganin fa ne suka samu 'yan mareniyar Allah fa suka ringa takurawa suke abin nan. Na gaya maka komai da komai, kuma alhali yarinyar nan a matsayinka na abokina tun muna ƙanana muke, na nuna maka cewa yarinyar nan ma a tsari na soyayya ma ba kalar ka bace. Ko ban gaya ma irin wannan ba? To amma kai daga haɗuwa shikenan.
Ai Malam Aminu, ido na ya rufe kawai akan soyayyar wannan yarinya.
Wato kai yanzu idon ka ya rufe a kanta. Wato kai dai kana son ta.
Ina son ta. Saboda ita ma na kasa bacci.
Ikon Allah.
Ai ka duba ido na, za ka ga ido na yayi jajaye. Na kasa bacci ina tunanin ta.
To wai yanzu kai ya kake so a yi?
Ni na zo ne ka raka ni gidansu saboda jiya na kasa bacci.
Wa? Ni?
Kai ɗin fa.
Ni in raka ka? To ina so in gaya maka cewa idan mafarki kake yi, to ka bari.
Kai ka san soyayya. Soyayya tana rufe ido. Kuma gaskiya duk hujjan da ka kawo, gaskiya ban gamsu da shi ba. Saboda Malam Bahaushe yana cewa ka haifi ɗa ba ka haifi halinsu ba.
Gaskiya ne.
Saboda me? Ai mahaifinta ai mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne. So yanzun nan baka da kyakkyawan zaton da zaka ce wai ta ɗauki halin maman ne ko baban. Amma na kyautata zatona saboda kyawun halin baban shine ni na ji gaskiya ba zan iya haƙura ba. Kuma ta riga ta sace min zuciya.
Wato
Jiya ma ban iya bacci ba a kanta.
La ilaha illallah. Wai da gaske kake?
A, ka kalli idona ka ga inda idona ya yi ja saboda baccin da ban iya yi ba.
To bari in gaya ma wani abu. Alamun yarinyar nan ya nuna cewa ta bi halin babata ne ba babanta kamar yadda kake lissafi ba. Domin idan da zan, bari in baka labarin abin da ya faru jiya tsakanina da yarinyar. Ina gaya maka, na taho zan je babban layi. Ai wallahi tallahi kaza. Kai kan uba. Kaga yarinyar nan ko?
Ba hujja ba ne a wajena gaskiya.
Kai baka yarda da duk bayanin da na maka.
Wannan dai ba hujja ba ne. Wannan tsakaninka ne da ita. Amma ni dai ido na riga rufe. Ni dai kawai da ka raka ni dai kawai ka zo mu je ka raka ni kawai.
Wai yanzu kana tsaya.
Ni dai kawai dai ka
raka ni. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Yanzu gidan su yarinyar nan zaka je? Kuma da ni.
Kuma da kai. Ai kai ka san ban da amini da ya wuce kai.
Wannan daban.
Kuma ba wanda na ɓoye mai na fitar da magana na faɗa mai sai kai.
Kaga malam, dakata.
Don haka ni ba zan iya haƙuri ba.
Kaga malam, ka dakata.
Ina jin ka.
Ni yanzu ba zan iya ɗaure maka kafa in hana ka zuwa gurin yarinyar nan ba.
Amma ka cire lissafinka akan cewa ni zan raka ka gurin yarinyar nan.
Ai kai ne babban amini na.
Na yadda.
Kuma kai ma ka san soyayya.
Na yadda. Tunda kai idan ka ya rufe, to ni na bai rufe ba. Yanzu abin da nake so da kai, ga hanya nan. Allah ya ba mu sa'a.
Yanzu dai kana nufin ba za ka raka ni ba?
Gaskiya ba zan raka ka ba.
Ba za ka raka ni ba?
Ba zan raka ka ba.
Ba za ka je ba?
Oh, Allah ya ba da sa'a. Sai ka dawo.
Ba damuwa.
Ka ga hanya nan.
Ai tunda in ba za ka raka ni ba, insha Allah za ka zo ɗaura aure.
Ni dai na ce, ni da zai je ka.
Zan gayyato ka.
Je ka Allah.
Kai ne kuma babban abokin ango.
Ko dai sai na taka ma ne?
Na ce, ni dai ba na so ma ka taka min kuma na ma fusata.
To shikenan, sai an jima.
Na haƙura.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Haba, mutum kullum ana nuna masa ga gabar yana rintsa idanu. Ana nuna masa ga gabar yana rintsa idanu. Sai ka je ka bayan ya, to wannan yarinya ce ma ta saurare ka? Ko tsaya baka taɓa yi da ita ba za ka wannan. Ni bari in koma ma in ci gaba da 'yan kallace-kallace na, ya ma fi muhimmanci.
Waye ke sallama nan wurin?
Ni ne nan.
Wa kake nema? Wa kake nema? Malam, da kai nake, na ce wa kake nema? Malam, na ce wa kake nema? Ko baka magana ne?
Gashi ta fito na kasa magana. Wai ta ina zan fara? Gashi wanda zai bani ƙwarin gwiwa abokina ya ce ba ya raka ni ba. Kuma na zo kuma na kasa magana. Ko in bi ta ne? Ko ya zan yi? Na ma rasa ta ina zan fara. Kuma yarinyar nan gaskiya, kai, ko zan koma wajen abokin nan ne kuma in ƙara lallaɓan shi. Anya, ko in bi ta in shige ciki ko dai, amma dai ba damuwa. Duk inda za a yi dai sai na aure yarinya ɗin nan. Ba zan dai yadda ta wuce ni ba. Saboda abokina in ya ji haka, dariya zai min. Ba damuwa. Zan san inda zan yi. Bari dai in koma in shawara.
Haba 'yar uwata, me ke damun ki? Kin zauna kina tagumi. Ai kin sani tagumi ba kyau. Yanzu za ki iya tunawa shi tagumi yana cikin abubuwan da sa damuwa. Zara kin ga an yi tagumi, damuwa ce. Domin ba sa taɓa haɗa hanya da farin ciki. Kuma na riga na gan damuwa a fuskanki, kamar yadda tagumi ya nuna min. Kuma ni a ganina, babu wani abun da za ki ɓoye min da ke damunki, saboda ni 'yar uwanki ne ta jini. Ki gaya min mana.
Cikina ne yake min ciwo, kuma gashi mama ba ta nan.
Ayya, Allah ya sauke. Amma kin ci abinci kuwa?
A'a, ban ci ba.
To, akwai abincin da yaya ya kawo min ban ci ba. Ina zuwa. Ki ɗauka ki ci kamin mama ta dawo. Allah kuma ya sauke.
Hajiya ya Bungudu, Hajiya ya Bungudu, Hajiya ya Bungudu.
Allah zan sa Shi ne ke yi mana.
Hajiya ya Bungudu.
Gabas yamma arewa muka bi dole a san mana.
Hajiya ya Bungudu.
Tafiyar ba fariya Allah ne ke mana.
Hajiya ya Bungudu.
Ya Allah ka daɗa mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna masu farin cikin sanar da ku shahararren kamfanin nan namu mai suna Yahaya Bungudu.
Muna sai da masara, shinkafa, dawa da waken soya. Sa'an nan muna sai da ƙwara, muna siya muna saidawa. Sa'annan muna maraba da ku masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Muna nan a Niger State, Diko Junction, yankin Suleja, daidai Kabo Junction. Za ku same mu a gurin.
Shahararren kamfaninmu na Yahaya Bungudu, muna da manyan rishiya kamar haka. Muna da su a Nasarawa, muna da su a Zamfara, sannan a nan jihar Neja ma muna da su a nan Lambata. Babban branch ɗinmu kuma yana Dukku Junction na State Gurara Local Government. Saboda haka muna marhaban kwastomominmu da za su fito daga wurare daban-daban, kai har wajen ƙasar nan ma muna tallata musu. Saboda muna ba da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a farashi mai sauƙi. Masoya, sai kun zo. A kamar waɗanda suke yankin Nasarawa za su iya tuntuɓar lamba kamar haka.
080 366 13809.
Waɗanda kuma suke yankin Zamfara za su iya kiran lambar waya kamar haka.
090 59 14 1000.
Kamfanin Yahaya Bungudu, ma'aikatanmu suna aiki ba dare ba rana, sai kun zo.
Lafiya yaya Sadiq, na zo na ganka rana haka?
Wallahi Karima, dama na zo ne ban ganki ba, kuma na san baki nisa ba. Shine na ce bari in tsaya nan in jira ki.
Haka ne, to mu koma ciki mana.
A'a Karima, ba za mu koma ba, saboda akwai inda zan je yanzu yanzu.
To yanzu sai ka dawo kenan?
Sai na dawo. Amma kafin nan, ga wannan.
Yaya Sadiq, na gan guda biyu.
Eh, ki ji, wannan ɗaya naki ne, ɗaya na 'yan uwanki.
Ai, na yi murna, amma da matsala. Domin yaya Suleiman yana gida, ba zai yarda mu ba su ba. Har yanzu nan bai huce ba, yana kan haushi da su. Kuma ya kamata ce ka ba shi haƙuri.
Ba matsala. Zan yi ƙoƙarin yin haka insha Allah.
To ba komai, amma ya kamata dai haka. Tunda komai mai wucewa ne.
Kar ki damu, ki je gida kawai, sai na dawo.
Karima, Karima baiwar Allah, Karima. Mai haƙuri.
Assalamu alaikum. A farko dai sunana Barista Abdul daga cikin gari. Baƙonku ne.
To, bayan mun ji sunanka da kuma inda ka fito, muna so mu san me ke tafe da kai.
Kafin nan dai ina so in san waye Sadiq.
Gaskiya ne. To, wannan shine Sadiq.
Kuma wane ne Suleiman?
Eh, ni ne Suleiman.
Wace ce Karima kuma wace ce Zainab?
Ga Karima, ga Zainab.
Alhamdulillah. Amma to ke Hajiya, na ga ana magana ke kin shiru, ba za ki ce wani abu ba?
Za su bani na yi magana? Rashin kunya ya musu yawa?
To shikenan, a yi haƙuri.
Mutunci ne da su? Da suna da mutunci shine zan yi magana. Ba sa bani mutunci, ni ma ba na musu mutunta su.
A yi haƙuri Hajiya. Abin da ke tafe da ni nake so in gabatar, saboda kun ga ai tafiya na da nisa kuma ba na son dare ya yi.
Gaskiya ne barista, muna sauraron ka.
Abin da ka tafi da ni yana da tsawo, kuma idan kuka duba za ku ga lokaci ya ɗan ja.
Ƙwarai kuwa barista.
Ba na son dare ya mun.
Haka
So ina so in gabatar da shi a gurguje.
To, muna jin ka barista.
Wannan littafi da kuke gani Shine ke ɗauke da dukkan dukiyoyin Alhaji Marigayi mai rasuwa.
Allah ya ji kansa.
Malam Musa.
Allah ya ji kansa.
Malam Garba yana da ‘ya'ya guda uku, wato Zainab da Karima da Sadiq. Ya ce ka kula da su sosai.
Gaskiya ne.
Sannan kuma yana umarni da Sadiq ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yan nan, ko Zainab ko Karima.
Ba matsala barista, insha Allah za a yi haka.
Abu na biyu, wato Alhaji Musa ya bar tarin dukiyoyi sosai fiye da yadda kake zato.
Karime? Masha
Daga cikin abin da ya bari, akwai gidaje guda 12
Kai.
A cikin gari.
Gaskiya ne.
Wato can cikin birni kenan.
Allah sarki rayuwa.
Sannan kuma akwai filaye guda 18 a wannan ƙauyen. Sai sauran ƙananan abubuwa.
Kuma dai.
Su kuma a hankali za ka san su.
Alhamdulillah.
Masha.
Alhamdulillah.
Tun da nake a rayuwa ban taɓa jin daɗi irin na yau ba.
Sannan kuma akwai gidaje guda 40.
Kai, kai, kai.
Duk na Alhaji Musa ne.
Duk wanda ya bari?
Alhamdulillah.
A cikin wa'annan ƙauyukan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah mun gode maka.
Ina son in yi tafiya jibi.
To, Sadiq, ka ji abin da ya faɗa.
Gaskiya ne.
Za ka yi maza ka shishshirya sai ka bi barista domin ya je ya nuna maka dukiyoyin da Allah ya mallaka maka.
Gaskiya ne, ɗan uwana.
Don wannan Allah ne ya yi hukuncinsa.
To wannan shine abin da ya kawo ni. Don haka ni zan iya shiryawa yanzu in tafi.
To Mun gode.
Gaskiya ne barista.
In ya so sai ka ɗan tsumaye shi a waje kafin mu ƙarasa, sai ku zo ku wuce tare.
To ba damuwa.
Mun gode. Allah
Mun gode sosai barista.
Na gode.
Mun gode.
Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara arziki. Allah ya sa sauka lafiya.
Saduwa alkhairi.
Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya.
Amin, na gode.
Ka sannu barista.
Yawa barista, sai na zo.
Ka ga bawan Allah ne mai imani.
Allah sarki.
Yanzu in wani ne wannan abun ba zai bayar ba. Tunda duk ba mu sani ba.
Rayuwa kenan, haƙuri kenan.
Amma Allah yana tare da mai haƙuri. Duk wanda bai da haƙuri, Allah bai tare da shi.
Gaskiya ne ɗan uwana, wannan haka yake.
Gaskiya kai kaɗai ya kamata ka tafi.
Ɗan uwana, me yasa ba za mu tafi tare ba?
Abin da ka sani shine dalilin da ya sa ba za mu tafi tare ba.
Ni dai ina ganin yanzu a gidan nan kamar ba abin da zai faru.
Hai, Suleiman, ba gaskiya ba ne. Yanzu dai abin da nake so da kai, ka je ka shirya saboda lokaci zai iya ƙure.
Shikenan, bari in je.
To.
A ci gaba da haƙuri dai.
To Suleiman, Allah ya tsare.
Amin, amin.
Allah ya dawo da ku lafiya.
Amin, amin. Duk abin da ake ciki in na dawo za ka ci.
To ba komai.
Insha Allah.
Allah ya kiyaye.
Sai na dawo.
To shikenan.
Karima kin riƙe Allah, kina yawan yin
Kai jama'a. Ikon Allah. Komai dai na Allah ne.
Rayuwa ta yi zafi, komai ya yi farko zai ƙarshe. Karima, Karima baiwar Allah, Karima. Mai haƙuri na tare da samu Karima. Kuma yayi farko zai ƙarshe Karima.
Kai. Allah dai ya biya na Zainab. Na Zainab ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi mutumi na. Allah ya kai mu ranar nan ma.
Zainab kuma?
A kana nufin baka gane ta ba ne Zainab a gidan Malam Garba dan na ce da
Na ce ba na bukatan jin wannan suna. Ba na buƙata.
Manta da wannan magana da Allah.
No be your own, no that. Wannan maganan da Allah.
Ban gane ba, manta da wannan magana ka ce fa.
Ni ce ka manta da wannan.
Kai da kake tada jijiyar wuya akan wannan yarinyar karata abin nan shine yanzu dan na zo na ce.
Ba na ma son.
Ni da na baka ne. Okay, yanzu ba za ka bani tukuici ba kenan.
Ni ce dai ba.
Ta kai. Kaga ta gangaren wajen ingen ɗin nan, kaga wankan da na ga yarinyar nan ta ci kuwa tana wucewa.
Kai ka ganta.
Taku one by one. La ilaha illallah. Wayyo Allah na.
Ai kai ka ganta. Ni ai ni na ba na ma son ji sunan ta balle na ganta.
Kai ina baka so ma ka ji sunanta?
Ba na so na
To saboda me? Hmm? Hawa da Allah abokina.
Ba sai ma na yi magana ba.
Ba sai kai magana dan kai ka san ni abokinka ne tun muna ƙanana. Me yake faruwa?
Na gaya maka ba sai na yi magana ba.
To me yake faruwa? Ni ya zika. Ko baka da lafiya ne?
Maka sunan ma ba na so na ji shi.
Z baby.
Za mu samu matsala fa.
Angon Z awa da Allah ya
Ka ƙara kira sunan nan fa za mu samu matsala fa. Ya za ka na ce ka ba na so.
To me ya faru?
Ya za ka dinga kira min sunan na ce ka ba na son ji sunan.
To shikenan.
Na ce za mu samu matsala fa.
A'a, Allah baka haƙuri. Ba komai. In tai wari za mu yi. Ka ji ko? Ba damuwa.
Ka daidai na kira min sunan Zainab ɗin.
Ni to ni in gaya maka, ni dama antinmu ce ta bani wani sako kuma zan fita wajen layin da nake so ka zo ka zo.
Na ce ba na son
Mama.
Sadiq, za a wuce.
Na fito zan wuce.
Karima baiwar Allah.
Yanzun nan mun fito wajen Malam Isa. Mun tattauna da Malam Isa akan magana aure na.
Mai haƙuri na tare da samu
Umarnin shi mahaifin namu.
To yanzu kun yi magana da ƙanwar
Komai yayi farko zai ƙarshe
Ƙanwar tawa wace a ciki?
Zainab.
Karima.
Zainab.
Yanzu dai sai dai na dawo.
Share hawaye bar kuka Karima.
To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Zainab, zo ki raka yayanki.
Zai dafa dutse Romansa ki ji.
Ina ta magana kina ji na, ki raka shi. Ba za ki fito ba sai ya wuce?
In kin yi haƙuri wata rana ke ma za ki ce kuma dole a yi. Karima baiwar Allah, Karima share ƙwallo, Karima kin riƙe Allah, kina yawan yin sallah. In rayuwa ta yi zafi komai yayi farko zai ƙarshe. Karima, Karima baiwar Allah, Karima.
To, ya na ga kun taho gaba ɗaya, ko dai gaba ɗaya za mu wuce ne?
Haƙuri na tare da samu
Ai kawai za ku tafi kai da shi. In ya so wata rana Allah ya kai mu ma zo mu zo mu
Komai yayi farko zai
To, kun ga bari za mu iya fara tafiya saboda na ga lokaci na.
Gaskiya ne.
Na gode.
Ɗan uwana, shikenan sai mun dawo insha Allah. Allah da sai mun dawo. Na gode sosai. To, ni zan wuce ko? Sai dai ki kula da gida, kin ji ko? Kin san matan nan ba ta da mutunci sai a hankali. Yawwa, ki kula min da kanki sosai. Kin ji ko?
Ya Sadiq, sai yaushe kenan?
Sai dai mun dawo insha Allah, ba zan ɗau dogon lokaci ba insha Allah.
Bismillah, mu je mana. Lokaci na ta tafiya.
Sai mun dawo. Yawwa.
Karima kin riƙe Allah, kina yawan yin sallah. In rayuwa ta yi zafi komai yayi farko zai ƙarshe. Karima, Karima baiwar Allah, Karima. Mai haƙuri. Karima, Karima baiwar Allah, Karima. Mai haƙuri na tare da samu Karima. Komai yayi farko zai ƙarshe Karima. Share hawaye bar kuka Karima. Mai haƙuri wata ran zai dafa dutse har ya sha romansa ki ji. In kin yi haƙuri wata rana ke ma za ki ce kuma dole a yi. Karima baiwar Allah, Karima share ƙwallo, Karima kin riƙe Allah, kina yawan yin sallah.